Tsohuwar rijiya ce da bai san da ita ba ya faɗa a lokacin da yake neman wurin da zai biya buƙata a gefen hanya. Dattijon mai kimanin shekaru 60, Sabiu Yusha'u, ya kai matar ministan tsaron Najeriya unguwa ne a cikin ƙwaryar birnin Kano a lokacin da ibtila'in ya faɗa masa har ya haɗu da ajalinsa. Lamarin ya faru ne a unguwar CBN da ke kan titin Hadeja a jihar Kano, kamar yadda kakakin hukumar kashe gobara na jihar ya shaida a lokacin da yake tabbatar wa DCL faruwar lamarin.
An samu wani dattijo ɗan kimanin shekara 60 mai suna Sabi'u Isha'u, unguwa uku, wanda direba ne kuma ya faɗa a cikin rijiya a yayin da ya je zai yi fitsari. To wurin kuma akwai tarkace irin na yayi da shauransu wanda kusan ya taka gaɓar bakin rijiyar, hakan ya sa ya faɗa tare da murfin rijiyar. Wanda kuma jan hankalin da zami ga al'umma, dukkanin inda rijiya take a waje ko a cikin gida, a tabbatar an ɗaga bakinta sama yanda duk wanda ya zo zai iya fahimtar cewar akwai rijiya a gurin. Kuma in dai da rijiya a guri aka batta guri da tarkace da shauransu kuma ba a ɗaga bakinta ba, duk wanda ya zo ba zai zaci akwai wani abu makamancin rami a wannan gurin ba.
A wannan gaɓar ne al'umma ke ba da shawara a sanya alama a duk inda aka samu wani rami da zai zamo barazana ga rayuwar al'umma.
Ya kamata mutane su gane akwai haƙƙi na hanya da ya kamata su kiyaye ko a addinance. Kamar yanzu mutum ya zo ya yi rijiya a cikin lungu wanda mutane da yawa za su shigo unguwa, wasu ba su san da ita ba, ko ka yi kwata wadda baka rufe ba kuma ta ratsa hanya, ko ka aje wani abin yashi haka wanda ake ajiyewa a bisa titi ko a cikin unguwanni, za ta iya kasancewa wani ya zo bai san da shi ba, so yana iya faɗuwa ya faɗa kwatan nan ko ya faɗa rijiyar nan, Allah zai iya kawo ƙarshen kwanansa a wannan silai. So kaga dole kai ne sila abin ya faru. Ta hanya tana da haƙƙi a addinance. Duk irin wannan abubuwan ya kamata mutum ya kiyaye. In har yashi ne zai zuba a kan hanya, so ya kamata ya ce ya ɗan wani killace shi yadda duk wanda zai zo koda da abin hawa ne ko a ƙasa ne, to zai iya gani.
Jan hankalin da zan yi ga al'umma akan gina rijiya kan hanya ko a tila ƙasa kan hanya inda mutane ke wucewa. Akwai wani wanda zaka ga yana tafiya, idon shi na kallo amma hankalin shi ba wurin yake ba. Akwai kuma baƙo wanda zai zo, misali bai san da rijiya wurin ba ko bai san da yashi ko wata ƙasa ko dutse a wurin ba, kaga zai iya afka mai ya cutar da shi. To amma hadisi ma ne sadaka ce ka ga abu kan hanya ka kauda shi.
Masana zamantakewa irin su Alhaji Aminu Sani Mabera da ke jihar Sokoto cewa ya yi sakaci ne babba da ke jefa al'umma cikin haɗari, duk kuwa da cewa za a iya kauce ma hakan.
Sakaci kuma na al'umma wanda ke saka mutane na shiga cikin haɗura daban-daban. A gaskiyar magana, in ka duba irin wanda ana kira mai sakaci, domin addinin musulunci ma ya mana magana, ya tsokaci akan mutum shi kula da lafiya ta yi da kuma duk abin da zai iya kawo haɗari ga mutane a kau da shi daga wurin da abin nan zai iya zama matsala insha Allah. Duk wani abin da zai iya cutar da mutane a cikin yankin su, to ya zama wajibi ga al'umma wannan yankin da kansu su gyara, ba sai sun jira gwamnati ba.
Da farko dai an ce an ɗauki dattijon da ransa amma magashiyan sai da aka isa asibitin Sanusi a Kano ya ce gagarin kunan. DW Hausa, Muhammad Kabir.
DCL Hausa, Hausa, Hausa.